بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين، فالتقمه الحوت وهو مليم، فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالآراء وهو سقيم، وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tashi aya ta 9 daidai a cikin Suratul Hudu, da kuma waɗannan ayoyi da za mu karanta, aya ta 9, aya ta 10, aya ta 11, da kuma ayoyin da za su biyo gaba. Wato wani bayani ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake mana akan ɗabi'a ta ɗan adam. To babban ɗabi'a ta bil'adama wacce take kuma tana da cikakkiyar muni shine butulci. To kuma shi kanshi addini saɓanin butulci. Idan aka ce da kai wane musulmi ne, to ana nufin wane ba butulu ba ne. Idan kuma aka ce da kai wane kafiri ne, to ana nufin wane kuma butulu ne. Kenan butulci shine kafirci. Kan nan kuma godiya da ni'ima ita ake kira addini na musulunci. To shi yasa a shukuru musulunci, alkufuru kuma shi muke kira kafirci. Mafiya akasarin al'umma idan da za su saurari Alkur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala kullum yana maka bayanin kansa ne da kuma ni'imomin da ya ma. To kuma abin da Allah yake buƙata daga gare ka shine ka ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ka gode. Wannan shine kawai abin da Allah yake buƙata a gurinka. To kan nan waɗanda suka yi wa'annan godiya, to su ne kuma shari'a take yaban su. To waɗanda kuma suka ƙi wannan godiyar, to kuma su ne ake kushewa a matsayinsu na kafirai. To godiyar kuma ta kasu kashi biyu. Akwai godiya da kake yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar yadda da saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma manzanninsa, yi masa biyayya ko ka ji daɗin abin ko baka ji daɗinsa ba, bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin kunci da kuma cikin daɗi, duk da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sassauta maka al'amuranka, kuma ya ce addinin babu kunci a cikinsa, don yana cewa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Wannan kuma tausayi ne da Allah yake mana, sai Allah ya sanya addinin babu kunci a ciki. To shi yasa in kaga ka kasa yin abu, to ba addini ba ne. Ko da zai iya zama addini ga wani, to kai a matsayin kanka kai, to wannan abin ba addini ba ne. Idan kaga azumi ya gagare ka, kana ta ƙoƙarin ka yi amma yana nema ya halaka ka, to kuma ci gaba da wannan azumin kuma za ka iya kai, zai iya kai ka ga halaka. To kai kuma yanzu azumin bai zama addini gare ka ba, domin Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa rai sai abin da ita ran za ta iya ɗauka. Idan azumin zai halaka ka, to ci gaba da shi ba addini ba. To haka ko da tsayuwar sallah ne kaga zai kai wani gaci, wannan tsayuwar zai iya halaka ka, to wajibin ka ne ka zauna kamar yadda shari'a ta umarce ka da shi. To shi yasa shi kuma addini za ka yi shi ta hanyar yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala biyayya. Waɗannan su muke kira godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To kan nan kuma idan ka saba, to kuma sai a ce ka kafirce masa. Na biyu, akwai godiya ga mutane, domin alamar godewa Allah to kuma shine zama kana iya godewa ni'imar da wasu al'umma suka yi maka. Duk da ba wani bil'adama da ya isa ya maka ni'ima sai abin da Allah ya rubuta maka ya kuma kaddara maka cewa zai zama ni'ima gare ka din. To amma kuma ya zama wajibi a kanka ka ce wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ka gode, kuma ka gode wa mutane. To shi yasa zo a cikin wasu bayanai ake cewa bai ma gode wa Allah ba wannan mutumin da baya gode wa mutane. Kenan idan baka iya cewa da jama'a na gode, to kuma baka iya gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk da godiya ga mutane wani lokacin Ba ta tsaya akan baki ba ne kaɗai, wani lokacin takan zo a gabbai, shine ka aikata musu wani abu wanda za su ji a zuciyarsu lallewa ne yana alfahari da kuma farin ciki da wani abu na ni'ima da muka yi masa. To wani lokacin kuma ɗan adam kakan buɗe baki, to sai ka masa magana ka ce da shi to ka gode. Duk da ita kuma shari'a ta kallafawa duk mutumin da zai aiki kada ya nemi wannan godiya daga gurin mutane kuma. Da haka daga lokacin da kake wa ɗan adam aiki na nagarta kuma baka buƙatar godiya gare shi, to kai kuma da aka yi wa wannan aikin, kai kuma an kallafa maka ka ce da shi ka gode. Duk da in ka masa godiyar shi baya buƙatar ta, to amma kuma ka gode. Wannan alama ce da take nuna cewar kai ma za ka gode wa ni'imomi na Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya ma. Kuma godewa ni'ima shine musulunci. To shine Allah zai ba mu misali akan mutum da kuma ɗabi'arsa. Ɗabi'un ɗan adam suna da yawa munana, wanda sai ɗan adam ya yi kokawa da su kafin ya zan cikakken mutum. To kuma Allah Ubangiji ya halicce ka da su ne mafiya akasarin su wa'annan ɗabi'u. Sai dai abin da ake buƙata a gurinka shine kai ta kokawa da su don ka saba musu. Shi yasa haurowa ɗabi'a ce ta ɗan adam ai, amma abin da ake buƙata a gurinka shine ka danna zuciyarka saba mata. Allah ce wa mai yuqa shuha nafsihi, duk mutumin da ya iya ƙoƙari ya yi kokawa ya saba wa ruwa da ke zuciyarsa, to fa ulaika humul muflihun, to wa'annan su ne marabota. Akwai abubuwa da dama wanda ɗan adam yana tare da su a zuciyarsa, to amma abin da ake buƙata gurin mutum shine yaƙe su. To kuma akwai abubuwan da yake tare da su a zuciya wanda su kuma tafiya suke kamar sanin Ubangiji. To shi kuma sanin Ubangiji fidira ce ta ɗan adam. In ka ga ɗan adam ya faɗi wani abu saɓanin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, to shi kuma ya saba ainihin abin da zuciyarsa aka halicce ta akan ta ne. Dan Allah da ya halicce mu gabaki ɗaya ya ɗora mu ne akan mu san akwai shi. To shi yasa da zaka kulle bil adama a cikin ɗaki, babu kowa a ɗakin sai shi kaɗai har ƙarshen rayuwarsa, inda zaka tambaye shi yana da mahallici, zai gaya maka yana da shi. Domin fidira ta ɗan adam, halittarsa tana nuna masa lallai akwai wani abu wanda ya halicce shi, kuma wannan shine Allah. Ya danganta ga sunan da ya bashi gwargwadon ilimi da kuma irin al'ummar da ya tashi a cikinta. Amma kuma sauran ɗabi'u akwai kuma munana da suke tare da ɗan adam. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah madaukakin sarki a wannan aya ta 9 yake ce da mu wala in azaqnal insana.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Allah yake cewa wala in, wallahi tabbas idan azaqnal insana muka ɗanɗana wa mutum, muka ɗanɗana wa mutum. To aka ce al-insana suka ce ismul jinsi ne, ta yiwu ma wani ake nufi. Wasu suka ce Walidi ibn Mugira ne, a kansa ake magana. Wasu malaman suka faɗi wani abu daban, suka ce ba shi ba ne, wallahu a'lam. Wasu kuma suka ce gaba ɗaya jinsin mutum ake magana a kansa kawai. Kenan in ka kalli mutum to aka ɗanɗana masa ni'ima, to akwai abin da zai faru gare shi. Wasu suka ce ba ana nufin kowane mutum ba, ana nufin kafiri. Domin a nan gurin ana nufin kafiri. A cikin jerantuwar aya da aka zo bayani akan kafiri sai aka ambace shi da mutum kaɗai kawai. To shi kuma musulmi sai aka masa wata irin ƙaidi, aka sanya masa wata ɗabi'a kyakkyawa wanda ya zan daban da ita, wanda za mu zo gaba a kanta. Shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta shi da kuma shi ne haƙuri ne a matsayinsa na musulmi ɗin. To a nan gurin sai Allah Tabaraka wa ta'ala cewa to idan muka ɗanɗana wa mutum ɗan adam minna daga wurin mu kenan, ba daga gurin wani ba, rahama, wani irin jin kai da kuma tausayi. To wa'annan ita ce ni'ima wanda muke ɗanɗana bil adama. Misali aka ba ɗan adam lafiya, ɗan adam zai iya samunta, amma daga wurin Allah shi kaɗai. Wani bil adama baya iya baka ita. Ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka arziki, to wannan daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ne, shi ya baka arzikin kuma shi ya baka lafiya. Kuma mafiya akasarin arziki da lafiya ba kai ka tsarawa Allah ya zai baka ita ba. Mafiya akasarin mu ana haihuwar mu lafiyar mu sumul, amma babu wanda ya ma daga hannu ya ce ya rabba ka bani lafiya a lokacin. Sai lokacin da ka girma hankali ya fara zoma kake ganewa kana buƙatar ka ɗaga hannu ka ce ya rabbi a baka kaza. Amma wannan lafiyar da hankali da komai da Allah Ubangiji ya maka shi, to za ka zo ka tarar kyauta ce kawai Allah ya ma, kuma ba ka sanin me ake ma nufi da ita.
Mafiya akasarin ɗan adam baya sanin mahimmancin lafiya sai lokacin da ya rasa ta, ba kuma ya sanin mahimmancin dukiya sai ya rasa ta. To shi yasa wata al'umma idan Allah zai mata azaba, to sai ya kawo mata dukkanin ni'ima, kan nan kuma sai Allah ya zo mata da azaba. Allah yake cewa akwai wa'anda idan suka zama mutanen banza, Allah ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, kofofin dukkanin wani abu na ni'ima sai Allah ya ce sai mu buɗe musu ita. Lokacin da ɗan adam aka buɗe masa dukkanin ƙofofin komai, wani abu zai faru, Allah baya ɗauke ta hatta idza farihu bima utu, sai lokacin da ɗan adam ya fara jin daɗin abin da aka ɗauka aka bashi har ta kai shi ga yin alfahari. To Allah ke cewa kuma akhadnahum baghta, sai mu kama mutum kwatsam. Dan da za a haifar mutum cikin bala'i a rayuwarsa, to baya sanin me ake kira ni'ima, domin cikin bala'in ya taso. Mutumin da ya taso a cikin garin yaƙi bai san me ake nufi da zaman lafiya ba. To amma mutumin da ya taso a cikin zaman lafiya kan da aka soka masa tashin hankali, to yanzu ya riga ya san me ya rasa. Idan da za a ɗauke tashin hankalin, zaka ji hankalinsa ya kwanta, kuma ya san yanzu Allah ya masa ni'ima. To wani lokacin Allah in zai halaka ɗan adam, to sai ya bashi dukkanin komai, duk abin da kake buƙata sai Allah ya baka. In mulki ne sai Allah ya baka, idan dukiya ce sai Allah ya baka, har wanda ba baka iya kidaya ta. Idan lafiya ne sai ya kasance kayi shekara da shekaru baka san ina ne hanyar asibiti ba, kuma baka taɓa shan paracetamol ba. Allah ya baka cikakken lafiya, Allah ya baka ƴaƴa, Allah ya baka duk abin da kake buƙata, kuma Allah ya tankwara maka al'umma. Idan ka ce kaza sai al'umma su bi ka, duk da ka kaucewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai lokacin da waɗannan suka zama maka jiki, to Allah yake cewa ka fara alfahari da abin da aka baka, kana kallon babu ranar da za ta kau. Allah ce akhadnahum baghta, kwaɗam kawai sai Allah ya kama ka, sai a yaye waɗannan abubuwan gabaki ɗaya a raba ka da su. To idan mutum yana da hankali zai iya fahimtar to akwai dalili. In kaga Allah Ubangiji ya ɗauke maka ni'ima wani lokacin da dalili. Mafiya akasarin dalilin da yasa ake ɗaukewa ɗan adam ni'ima ba komai ba ne, kawai la'allahum yarji'una ne, kawai so ake ka dawo ka ce Allah ka yafe mun kawai. Shine zahar al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas linuziqahum ba'd alladhi amilu. Me Allah ya ce? La'allahum yarji'un. Dalili kenan wa'annan fituntunu idan bil adam ya shiga cikin ta da kuma tashin hankali a duk inda dan adam ya samu kansa sai ya ji shi na cikin wata irin fitina. Allah yake cewa waɗannan abubuwan duk maka ne linuziqahum ba'd alladhi amilu, dan mu ɗanɗana musu wani sashen aikin da suka aikata. Dalili la'allahum yarji'un, ko dan adam din zai dawo ya karɓi gaskiya, shi kenan dalilin. So ake ka dawo ka fahimci lalle kayi kuskure. Domin lokacin da ɗan adam ya shiga cikin tashin hankali da masifa, Allah cewa ya kawai bashirin sabirina, waɗanda ake wa bishara masu haƙuri ne, wanda suka jure suka fahimci abin, waɗanda in masifar ta same su ƙalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su ce kai Allah zuwa gare ka muke, kenan babu inda za mu tafi Allah, wurin ka ne za mu koma Allah, kan daga gare ka Allah muka taho, babu gurin zuwa Allah. To Allah ce in mutum ya zama irin wannan cikin tashin hankali da bala'i ya tuna yana da Ubangiji ya koma zuwa gare shi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa to ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. To waɗannan su kuma biyan bukatunsu zai tabbata daga wajen ubangijinsu da kuma jin kai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai a tosaya muku a matsayinku na mutane. To shi ɗan adam da kuke ta kallo a takaicen takaicewa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka rahama, tausayi, jin kai, ni'imomi wacce kai matsayinka na bil adama kake buƙatar su, sai a ɗauka a baka a matsayinka na mutum. To mafiya akasarin mutane, musamman kafiri ko kuma wanda bai fahimci waye Allah ba, idan aka bashi wannan summa naza'ana minhu, kan da muka cire kayan mu daga gurinsa, domin abin na waye? Na Allah ne. Ko waye karɓe? Allah ne ya karɓe. To kuma idan aka ɗauke ta daga gurinka, wurin wa ya kamata ka koma? Ya kamata ka ƙara komawa gurin wanda ya baka dai wannan abin tun farko. Tun da ya baka abin tun farko kuma baya buƙatar ta shi. Duk lafiyar da Allah ya baka, Allah ba buƙatar lafiya. Idan Allah Ubangiji ya baka arziki, Allah ba buƙatar arziki. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka shi, Allah baya buƙatar. Domin inna Allah huwa Razzaq zul quwwa almatin, shi yake azurtawa. Shi Allah yut'im wa la yut'am, ci da kai yake, shi ba a ci da shi.
Kuma babu wani abu, wani arzikin Ubangiji da yake karewa. Allah ke cewa haza rizquna, wannan arzikin mu ne. Wannan shi kuma arzikin mu ne, malahu ne min nafadin, baya karewa. A aljanna ma in aka baka ƴaƴan itace, Allah ce la maqtu'atun wala mamnu'a, ba ta yankewa kuma ba a hana ka. Wannan shine arziki na Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ta yanke ba kuma ba za a hana ka ita ba. To tunda ko Allah Tabaraka wa ta'ala da ya baka shi ya age maka abin ya hane ka, ka ƙara koma zuwa gare shi. To amma kuma shi kafiri ba haka yake ba, ko kuma wanda bai fahimci Allah ba haka yake ba. Ka sa kanka cikin wannan tunanin, ka ga kai ma haka kake ko ba haka kake ba. Daga lokacin da aka yaye wannan bala'in, aka yaye wannan ni'imar daga wurinka, me yake faruwa ga ɗan adam? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ana cire sha la ya'usun kafur, sai kaga ya yanke ƙauna, yana kallon yanzu fa shi kenan ya shiga uku a rayuwarsa. Wani ya ce ya mutu ya lalace, wani kuma katar ya fara fushi da mutane, katar ya fara faɗa da iyalansa, ya fara faɗa da maƙotansa, domin da Allah ya masa arziki, yanzu Allah ya karɓe. Amma mai hankali ya san duk abin da Allah ya bashi ajiya ne. In kuma ya karɓe kayansa ya karɓe, kuma sai ka ci gaba da rayuwarka da abin da Allah ya baka, domin duk inda za ka rayu a duniya to za ka rayu da arzikin Ubangiji. To kenan ko an karɓe maka arzikin, wata aka karɓe maka wadda za ka iya rayuwa ko babu ita. Domin babu yadda za a ɗan adam ya rayu a duniya face da arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala yake rayuwa. Kowane bil adama da kake kallo. Anas dan Maliku, mahaifiyarsa lokacin da ɗanta ya rasu, Humair, shi Umar ake kiransa, lokacin da Umar ya budu, wato Abu Talha al-Ansari shi ne mijinta. Lokacin da ya zo, yaron ya riga ya rasu, har ma ta ɗan yi dabaru, bai san yaron ya rasu ba, ta gyaggyara yaro, ta masa likkafani, ta aje shi a gefe guda. Yana zuwa gida ta tarbe shi a matsayinta na mata, har ta sa sai da suka yi jima'i a wannan daren. Kuma ga yaro a mace, kuma ɗanta. Ta ƙi gaya masa. Ana gaba sai take gaya masa wata magana, take cewa idan Allah ya baka ajiya ko wani mutum ya baka ajiya ya zo ya karɓe ajiyar, ya yi laifi? Ce a dama kayansa ne. Ce to Allah ya karɓe yaron bi mana shi ya bamu. Yanzu waɗannan sun fahimci dukkanin ni'ima wa yake bada ita? Allah ne, kuma nashi ne dama. In ya karɓe kuma ya karɓa kayansa. Shi ne ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya akan wani abin da Allah ya baka. Ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah, Urwatu ibn Zubair. Urwatu ibn Zubair tabi'i ne wanda ya rayu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yake yawan ruwaya daga wajen Aisha radiyallahu anha, domin dan Asma'u ne binta Abubakar, kuma Aisha kanwar Asma'a ne binta Abubakar. Za ku samu na yawan ruwaya daga wajen Aisha. Ƙani ne ga Abdullahi ibn Zubair, wanda wasu malamai suke kallon shi ma ya khalifanci, musamman Ibn Hazm cikin littafinsa Jawami'us Sira. To mu ɗauko wannan zancen. Urwatu bin Zubair sai da aka kai wata gabar da aka yanke masa kafarsa. An yanke masa kafarsa, wannan kafa da aka yanke saboda ciwo, aka yanke ta don ya ci gaba da samun sauƙi. Abu ɗaya yake faɗawa Allah akai: yanzu da ya ba kafa, amma Allah ai da ka bayar. Kenan ba wai yana kallon bai da kafa bane, amma yana kallon ai da Allah ne ya ba shi kafa, Allah ya ba shi kafa. To abin da yake suke fahimta su ne duk wata ni'ima da kaga an cire maka ita, kai ma yawa Allah godiya, da ka samu. Wani da bai taɓa samun ta ba. To amma yanzu gashi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, kuma yanzu Allah ya karɓe saboda wata hikima ta shi Allah, ba saboda wani tunani naka ba. To annan Allah madaukakin sarki sai yake gaya mana, yake cewa daga lokacin da aka karɓe wannan ni'imar da wannan rahamar da aka ba mutum, ya ce fa la ya'usu, sai kaga dan adam ya koma ya yanke ƙauna. Shi kuma yanke ƙauna gaba ɗaya ɗabi'a kafiri ne. Innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmil kafirin. Sai ka zan kafiri kake yanke ƙauna. Shi yasa Allah tabaraka yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ba a so kai ko da ka wuce gona da iri ka yanke ƙauna da haso daga rahamar Allah. Shi mumuni, cikakken mumuni, bai taɓa yanke ƙauna daga rahamar Allah ba. Ka zo ka ɗora hannunka akan ƙirjinka ka ce wai kai shi kenan Allah ba zai maka arziki ba, to kuma ka faɗi. Ka yanke ƙauna daga rayuwa, ka zo ka ɗora cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa baka lafiya ba, kai kuma nan ka faɗi.
Domin ita rahamar Allah da kake ta kallo, ba a yanke ƙauna ga barinta. Daga lokacin da ka yanke ƙauna ga barin rahamar Allah, to kuma ka raba kanka da Ubangiji. In kuma ka raba kanka da Ubangiji, to kuma ka kafirce masa ne. Kenan abin da ake buƙata a gurin ka kai matsayinka na mumini shine kada ka taɓa yanke ƙauna daga rahamar Allah. A yau inda muke zaune muke fuskantar juna a yanzu, babu wanda bai da wani abin da yake buƙata shekara aru aru kuma Allah bai masa ba tukun. To dole ka ci a ranka Allah zai ma. Abin da ɗan adam baya roƙon Allah ya masa shine abin da la yumkin, akwai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, kan ma ka roƙi Allah ka ce ama. Ba za ka zo ka ɗaga hannu ka ce ya rabba Allah ka bai da ni annabi ba, an riga an rufe annabtaka. To wannan dan ka yanke ƙona ba magana yanke ƙona ba ne, ka faɗawa kanka gaskiyar da Allah ya faɗa maka ne. Shine ba yanda za a yi ka zama annabin Allah. Bari in roƙi Allah zan sahabi, ba za ka taɓa zama sahabi ba ai. Bari kuma a'a, bari in roƙi Allah ni ma in zan mala'ika, ba mutum baya koma mala'ika. Allah Ubangiji ya yi ka a mutum, kuma za ka ci gaba da zama a mutum, za ka mutu a mutum, kuma za a tada kai a mutum gaban Allah kuma a maka hisabi. Wannan baka isa ka nemai ta ba. To amma duk abin da ka cire wa'annan, in dai Allah ne ba shi Allah ba ne ya ce da kai ba za ka samu kaza ba, to ka neme shi, Allah zai iya biya maka buƙatar ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Yace amma wa fi kullin khair. Yace mu'mini mai ƙarfi ya fi alheri kuma ya fi soyuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala fiye da mumini mai rauni. Yace amma wa fi kullin khair, dukkaninsu akwai alheri tare da su. Muminin mai rauni akwai alheri tare da shi, mumini mai ƙarfin imani da kuma ƙarfin jiki shi ma akwai alheri tare da shi. Amma ihris ala ma yanfa'uk, duk abin da ka san zai amfane ka kayi kwaɗayin samu. Kenan duk yadda za ka yi a matsayinka na ɗan adam, ka yi iya kwaɗayinka ka aikata abin da ka san zai amfane ka. Wala ta'ajaz, kada ka gaza ka ji ba za ka iya ba, a'a, dan ba a rubuta maka cewa ba za ka iya ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake faɗa maka kice duk wata fitina ta same ka da wani alheri ta same ka, ai dama yana nan fi kitabin min qabli mi an nabara'aha, kafin abin ya samu jikin kenan mun alrubuta a littafi. Inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalili ne likala ta'asu ala ma fatakum, dan kada ka riƙa bakin cikin abin da ya kubce maka, kana wayyo Allah, dama an rubuta ba zai same ka ba, to me abin bakin cikin? Kuma wala tafrahu bima atakum, kada ka zo kana mutane alfaharin abin da Allah ya baka, dan abin a rubuce yake. To duk kuma abin da ya kubce maka, dan adam baya zuwa ya kalle ka ya ce da kai baka samun wannan, ya leko littafin Lohil Mahfuz ne ya gano Allah ya ce ba zai maka wannan abin ba, babu. Ko kuma kai da ka yanke ƙauna ka leko ne an gaya maka ba za ka samu wannan abin ba. Tun da ko baka leko ba, ka ci gaba da ƙoƙarinka. Amma fa dan adam ne kai, wa in galabaka amrun, idan kayi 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 kayi, in ji manzon Allah, al'amarin ya rinjaye ka, ka kasa kaiwa gaci, to fa qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala, kace to haka Allah ya kaddara, abin da Allah ya so yake aikatawa. Bayan ka gama ƙoƙarinka, Allah ce iyyakum walau, na hane ku da faɗin ina ma, ai na yi kuskure, ina ma, a'a, fa inna law taftaha amal shayatin, ita kalmar ina ma tana buɗe aikin shaidanu ne kawai. Malam, haka ne Allah ya kaddara, na iya ƙoƙari na, wannan abin bai faru ba. Kuma wannan bai nuna cewa kuma ba za ka kuma yi ba, sai ka kuma ci gaba da ƙoƙari, kana neman gurin mai bayarwa. Waye mai bayarwa? Allah. Ka je gurinsa, shi kaɗai ne wanda za ka je gurinsa ƙofarsa a buɗe take. Amma ɗan adam ƙofofinsa a rufe take, sai ka ƙwanƙwasa. Amma Allah ya ce za su alaka ibadi anni fa inni ne qarib, shi Allah yana kusa da kai daga lokacin da ka tambayi, domin ƙofar Allah a buɗe take, zo in baka. Allah da yake saukowa saman duniya a sulusun daren ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam, da yake ba mu labari da kansa, ya rinka yekuwa. Allah ne fa yake kira da kansa, ya ce wane ne yake da wata buƙata ya zo in biya masa, wane ne yake neman gafara in gafarta masa. Domin kiran sallah malamai suka ce kala biyu ne, akwai wanda ɗan adam yake kira, shine ake kira sai mu rugo a guje aka ce hayya ala salati. To akwai kuma wacce ita kuma Allah ne yake kira, shine sulusun dare na ƙarshe.
Ka raba dare kashi uku. Dare na fara daga faduwar rana ya ƙare daga ketowa alfijir. To sai ka kasa shi kashi uku. Kashi ukun ƙarshe shine Allah da kansa yake saukowa saman duniya yana wannan kiran, sai ɗaiɗaikun al'ummu ne suke iya ansawa. To shi Allah yake kiran ka kullum, zo in biya ma buƙatuna, sai ka zo sai ya biya maka buƙatarka. Shi yasa wannan daren wata abaci, inna nashi'atal layli hiya ashaddu min wata'an wa aqwam qila. Jama'a, kada ku wasa da dare wajen neman buƙata a wurin wanda yake biyan buƙata, shine Allah. In kuma gurin mutum ne in ka nema, to shi ma nema yake yi. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To Allah ke cewa in wannan ta samu ga dan adam, sai ya koma ya usu, sai ya yanke ƙauna. Shi kuma yanke ƙauna ɗabi'a kafiri ne. Dan an cire maka ni'ima, malam, kar ka yanke ƙauna, ka ci gaba kuma, dan Allah zai kuma iya baka wata. Kuma ta yiwu an cire ne domin a baka wani abin da ya fi wannan. Wannan shi ne al'amari na Ubangiji. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kafuru, kuma yana kafiri. Me kafirci a nan gurin? Shine butulci, shine butulci. Butulci a yi maka abu ka ƙi gani, a kyautata maka ka ƙi cewa ka gode, shine butulci wanda yana da wahala. Kun san Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi wa ɗan adam abu guda biyu, ɗaya bin su ya fare ka, ko ya zama an jarabe ka da yalwa, ko ya zan an jarabe ka da kunci. Idan aka jarabe ka da yalwa, abin da ake buƙata a gurinka kawai ka ce na gode, wannan zai kai ka aljanna. Idan aka jarabe ka da kunci, abin da ake buƙata a gurinka kawai ka yi haƙuri, wannan za ta kai ka ina? Aljanna. Shi kenan, babu wani rayuwar ɗan adam face yanayin da kake ciki zai iya kai ka gidan aljanna. Ya danganta ga fahimtarka da wannan yanayin da ka shiga da kuma sanin Ubangiji da kai. To amma shi kafiri da kuke ta kallo, shi kuma duk wata ni'imar da Allah ya masa ya butulci. Idan Allah Ubangiji ya masa alheri, sai ya gode wa wani ko ya rinka alfahari. Idan kuma aka masa shari, sai ya koma yana ta gurace gurace, zage zage. Lokacin da ya shiga cikin bala'i, sai ya koma wani iri daban. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani akan ni'ima da rahama. Ina fata an fahimta, wanda dan adam da yana cikin ta, amma yanzu Allah ya yage ta. To maimakon dan adam din ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Allah, da ka bani, yanzu ka cire, Allah ka ƙara bani, Allah wannan abin da kai Allah daidai ne, domin duk abin da Allah ya daidai ne. Duk abin da kai same ka a duniya, na ce fa bima kasabat aydikum, kai kai laifin kai ne. Kuma wa ya'fu an kafir, da yawa Allah na yafewa. Duk abin da kaga ya same ka, wallahi in tuntuɓe kai laifi kai a wurin Allah. Wannan shine abin da ya kamata ya fara zuwa zuciyarka a matsayin ka na dan adam. In ka tuntuɓe laifi kai. Ibrahim ibn Adham yake cewa in na sabawa Allah, ina ganin asar na saban Allah a ɗabi'ar dabba ta da nake hawa. Wani lokacin kana tafiya da mota kawai sai ka ji yiwu ta tsaya, ai ta kwale-kwale, makanike zuwa kwale-kwale, a kwakwala a can, a kwakwala a can, ƙarshen ta dai sai a tashe ta da kyar. Wani lokacin a gama duk abin da za a yi, sai an kira makanike, sai ka je ka ɗauko 10,000 ko 20,000 ko abin da ya fi haka, sai ka bashi wannan 10,000, 20,000 ɗin. Ka tambaye kanka, ba mamaki an nemi taimako fi sabilillahi ka bayar ka hana. To sai kuma Allah biyo maka ta hanyar da shi Allah ya fi ka sanin kanka, sai a ce wannan dukiyar sai ka kashe ta, kuma sai ka kashe ninkin ba ninkinta kafin a samu sauƙi. Ko kuma wani lokacin da kake ta kallo a baka abu, kana kallo a ga dukiya na samu, kuma sai a sanya ɗanka rashin lafiya. Wala sai ka zagaye ƙasar nan kaf kana neman magani, ka kashe miliyoyin kuɗi su tafi gab. Sai ka zo gida, mai gadon ka da kake ta kallo sai ya zo ya faɗa maka, ya ce da kai, Allah sarki bawan Allah, na fahimci ciwon nan ai ciwa kaza ne, ina maganin? Ce gashi cikin gidanka, bari a ɗauko wani abin da ɗan jiƙa masa ya sha. Da an jiƙa ya sha sai ya warke. Ka je Ingila, ka je Germany, ka gama yawonka, amma nawa ne kuɗin sadaka? Sai ya ce ban ₦20. To kuma duk da wannan sai ka fara tambayar kanka cewa to me yasa hakan ta faru? Ka tambayi kanka akwai wani abu tsakaninka da Ubangiji. Domin duk abin da ya same ka, fa bima kasabat aydikum, hannunka ne ya aikata. Wa ya'fu an kafir, Allah kuma na yafewa da yawa.
Domin Allah yake cewa law yu'akhidallahu an-nas bima kasabu ma taraka ala zahriha min.
ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Allah yake cewa in azaqnahu, to shi kuma wannan mutumin da kuke ta kallo yanzu da Allah Ubangiji ya masa ni'ima, to kuma sai Allah ya yage ni'imar. Ku rinka sauraro, domin wannan shine rayuwa ta dan adam. Da can yana cikin ni'ima, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke masa ni'ima, to kuma sai ya yanke ƙauna, sai kuma ya koma kafiri yana batulci. To nake cewa kuma da a ce za mu zo mu ɗanɗana masa kuma wata ni'ima ba da barra'a masatu, bayan wani cutar da ta shafe shi, da can yana cikin talauci sai Allah ya masa arziki. Amma ɗan adam, Allah ya sauƙi, kana cikin talauci Allah ya ma arziki, ka kasa cewa Allah ka gode. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutum ana kiran suna Ibnu Jamil. Wato Ibnu Jamil an je karɓar zakka a gurinsa sai ya hana, domin mutane guda uku ne suka hana. Abbas bai bayar ba, Khalid ibn Walid shi ma bai bayar ba, shi ma Ibnu Jamil bai bayar ba. Sai aka je gurin manzon aka ce, ya Rasulullah, Ibnu Jamil da Khalid dan Walid da Abbas ibn Abdul sun hana zakkar, ba su bayar ba. Sai ce a'a, shi dama ta Abbas tana kaina, sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Khalid kuma shi kuma zalunta sa kuke, a shi Khalid bai da ma dukiya tashi, duk abin da Khalid ya mallaka ya mika shi fi sabilillahi, shi ma a cikin ta yake rayuwa. Da haka mutumin da dukiyarsa duk ta fi sabilillahi ce, wace zakka kuma zaka karɓa a wurinsa? Ai da ma duk ya sallamar da su fi sabilillahi kaf. Shi da Khalid ibn Walid ya ce, amma Ibn Jamil ya ce yantaki li'annahu kana faqiran fa agnahu Allah. Shi kuma fansa yake ɗauka, domin da can matsiyaci ne sai Allah ya mar arziki, to shi sa ke ɗaukar fansa. To ɗabi'a ta Ibnu Jamil wata aba ce da ya kamata mu ma mu lura, anya mutanen mu mu yanzu ba irinsa ba ne. Shi ne Allah Ubangiji ya maka arziki kuma ya tambaye ka wani abu a ciki ka hana. Anya mu ma ba fansar muke ɗauka ba kenan, don Allah ya mana ni'ima muke ɗaukar fansa. Ina kallon wannan abin ya fito fili ga duk mutumin da yake da hankali. Ibnu Jamil dai bai da uzuri, domin Allah ya masa ni'ima, da can talaka ne, sai Allah ya masa arziki, sai yake ɗaukar fansa ya hana abin da Allah ya ce ya bayar. Shi kenan, Allah Ubangiji ya sa mu gane. To wa in azaqnahu na'ama, to idan muka ɗanɗana wa ɗan adam wata irin ni'ima, ba'da barra'a masatu, bayan wata cutarwa da ta shafe shi ta rayuwa, talauci ne yanzu Allah masa arziki, rashin lafiya ne yanzu Allah Ubangiji ya bashi lafiya, rashin mulki ne yanzu Allah ya ɗauki mulki ya bashi. Cikin mutane miliyoyi sai Allah ya ware ka, sai ɗauki mulki ya baka. Ƙarfi ne, da can kana da rauni, yanzu Allah ne da kai mai ƙarfi. Da ba a sauraron ka, yanzu kai ake sauraro. Da ba kai ba ne wani, amma yanzu kai ne wani. Da kana cikin tashin hankali, yanzu an ɗauke maka tashin hankali. Da kana cikin ni'ima, cikin tsoro, sai Allah ya ɗauke ma tsoron, sai ya kawo maka ne ni'ima. Kamar da yake faruwa, masalu qarya allati kanat aminatan mutma'inna ko ya'ti rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah. Akwai irin wannan, da can ga ni'ima sai ka zo ka kafirta. To amma yanzu cikin tashin hankali kake, sai Allah Ubangiji ya kawo maka ni'ima. Abinda dan adam zai fito daga bakinsa, la yaqulanna, zaka je yana cewa zahaba sayyi'atu anni. Shi fa duk wani abu mummuna Allah ya kauda masa ita, ta tafi kawai. Yana kallon ba wanda ma za a ta dawo. Don daga lokacin da dan adam ya shiga cikin ni'ima, mantawa yake kuma akwai talauci. In ka shiga cikin lafiya, sai kuma ka manta akwai rashin lafiya. Idan ka shiga cikin wani aminci, sai ka manta kuma akwai rashin aminci. Babu wani abu a rayuwa da ya same mu face saɓaninsa ya taɓa samun mu a rayuwa, ko menene. Idan yanzu kana cikin ni'ima, to akwai rashin ni'ima da ta taɓa samun ka a da. Idan yanzu muna cikin wani hali na tsoro, to akwai kuma hali wanda yake na raja'i da ya taɓa samun mu a rayuwarmu. To yanzu ɗan adam ya shiga cikin yalwa, duk ya manta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mar. Yanzu ya manta, sai ya rinka cewa shi kwa zahaba sayyi'ati anni, shi yanzu wani abu mummuna ya tafi gabaransa. Haka Ƙaruna ya faɗa, Ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Yanzu ya manta Allah Tabaraka wa ta'ala shi bashi arziki, dan sun ce wa taji fi ma ataka Allahu daral akhirah. Yanzu Qaruna, Allah ya baka arziki kuma ya ware ka a cikin al'ummarsa kai kadai, sai ya baka wani arzikin da babu mai irinsa. Wannan kyauta ce Allah ya ma. Da haka me ake buƙata a gurinka? Shine ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Sai ce shi fa kawai inna ma utitu ala ilmin indi, shi kawai wannan kyauta ce Allah ya mar saboda yana da ilimi. Da haka iliminsa ne kawai ya bashi. Yana kallon a daina takura shi, ya manta akwai wata rana wanda za a wayi gari ya zan babu shi. Ya manta akwai talauci kafin arzikin, ya manta shi ma arzikin akwai talauci mai bayan shi. Kowane bil'adama, waye ya zo duniya a mai arziki? Kowa a talaka ya zo duniya. Malamai suka ce ba a talaka ka zo duniya ba, ka zo duniya a matsiyaci ne. To kuma daga tsiya sai ka koma kai talauci, daga talauci kuma sai Allah ya ma arziki, daga nan kuma Allah zai iya canza ka, ka ƙara koma baya. Domin lokacin da ka zo duniya haka Allah ya ce sun manu khurijukum ifla, mun fitar da ɗan adam yana ɗan jariri. Akwai riga a jikinka? Akwai wando a jikinka? Kana da wani abu da kake sanye da shi? Shine tsiya, ba ka da komai, haka ka faɗo. To kuma daga baya ne Allah Ubangiji ya rinka maka arziki ai. Sai aka mai da kai talaka, aka dan baka yan riga mai ta sanyi, aka dan lulluɓe ka, aka dan shashare maka jini, aka dinka guda inda ake yin guda. Aka ce to shikenan, yanzu an haihu an samu mutum, aka dinka renanka har ka zo gashi nan ka zo ka zama wani. Fa idza huwa khasimun mai mubin. Yanzu ka zo ka kai wani lokaci, yanzu kana ta musu, kana ta jayayya. Shi ma ka manta cewar daga inda ka fara Allah zai iya mai da kai wannan gurin. Allah zai iya sai mai da kai matsiyacin, shi kenan. Kuma wannan wani abu ne da zai gagar Allah. Wa ma zalika ala Allah ne bi aziz. Idan kana tafiya a duniya, in wani yana baka labari za ka yi mamaki. Wala in wani yana baka labarinsa za ka yi mamaki. Akwai wani bawan Allah na gan shi, na tosaya masa, na ɗauki bara kuɗi zan bashi. Sai ce, ah malam, bar shi kawai, amma barin baka labarin waye ne. Sai fara ba mu labarinsa, irin ya kai wata gaba wanda a inda yake, state ɗin da yake, kusan babu mutum uku da suka kai shi arziki. Amma ya ce yanzu na waye gari sai ɗana ya bani abinci zan ci, saboda komai Allah ya ɗauki. Ya ce da ka ganna nan gurin ba bara nake yi ba. Ya ce ɗana ne ya kawo ni masallaci in zo in yi sallah, in na gama in koma. Ya ce amma ni ne wani, ni ne wani. Abin na bashi mamaki, har an yi sha'awar a ɗauki sadaka ne a bashi, saboda Allah ya ɗauki komai. To wannan abin da ya same shi, ni da kai fa bai gagari Allah ba, bai gagari Allah ba. Kawai sai Allah zai dama sai ya ɗauke. Mu dai muna gaya wa Allah, Allah ka dawo mana da ni'ima, ba a duniya ba har lahiran. Wannan shine addu'ar da muke yi. To inda za mu ɗanɗana ɗan adam wata ni'ima ba da barra a masatu, bayan cutarwa ta same shi, la yaqulun da zahaba sayyi'atu anni, sai ya ce shi dai yanzu kawai fitina ta tafi gabaransa, babu bakin ciki, ba lafiya, ba rashin lafiya, babu talauci, ya manta kwata kwata. Ƙarshe innahu, sai ka same shi la farihun, yana farin ciki. Wannan farihun din lazzatan ne fil qulubi, wani irin jin daɗi ne a cikin zuciya. Dama ɗabi'a ce, kana da arziki zaka ji wannan daɗin cikin zuciyarka. Amma kuma kun san abu da ya na biyu wanda yake kuma Allah baya son su, Allah ce fakhur, ce kuma mai alfahari. Inna Allah la yuhibbul mai farihin, Allah baya ƙauna mutane masu alfahari. Mai alfahari shine kuma ka rinka nuna mutane kai wani ne, ka rinka nuna mutane kafin su. To kuma kai waye? Waye kai? Kawai wani abu ne aka san ma, kuma su ma za a iya san musu, shikenan. Ba wani wahala za a yi ba a ɗauko wancan a mayar da shi can. Haka Allah ya ce wala ko duk duniya idan Allah ya so zai canza wasu mutane ba ku ba, sai a canza ma a kawo wasu, Allah zai iya yi. To kuma sai ya koma ya taɗawar aran nas, yana nuna mutane shi wani ne, shi ne alfahari, yana nuna musu shi ga shi ne mai arziki, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, ya danne duk haƙoƙin Allah baya bayarwa, haƙoƙin shaiɗan shi kuma shi yake kan gaba sai ya cika su. To a nan gurin sai bil adama ya gane cewar waɗannan ɗabi'a ce ta mummuna ta ɗan adam. In yana da arziki, ɗan adam sai ya manta da talaucin da yake da shi a baya. Idan kuma ɗan adam aka cire masa wannan ni'imar, sai ya koma ya yanke ƙauna gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ya koma ya zan butulu, yana faɗin maganganu munana.
Ɗabi'a ɗan adam, wa idza an'amna 'alal insani a'rada, in muka wa ɗan adam ni'ima bijircewa yake yi. Haka ɗan adam yake, wani abu janibi ya ma nisanci mutane ya can, ba zai zo kusa da su ba, shi yana kallon shi yanzu baya tare da kowa kawai. To shi ne Allah yake faɗa mana cewa wannan fa daban, kuma akwai mutanen kirki. To kuma su waye da ni'ima da cutarwa ba ta kai su ƙasa? Ko da an jarrabe su da ni'ima, suna nan a matsayinsu na mutane. Ko da an jarrabe su da wato ainihin cutarwa da bala'i da kuma wani abubuwa na kunci, suna nan ba su manta da waye Allah ba. Su waye? Allah ce illal ladina sabaru.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake faɗa mana, yake cewa illal ladina sabaru, waɗanda kawai ba irin waɗannan mutanen ba, su ne masu haƙuri. To masu haƙuri su ne nake mata bayani tun farko, su ne siffa ta mumunai. Wancan kuma siffa ce ta kafirai. Shi kafiri shine yake butulu, kuma shine yake yanke ƙauna daga rahama ta Allah. Da bala'i ya same shi gani yake ya ƙare. Wane ya rasu sai ya ce shi ya shiga uku, ya ne ya lalace. Zaka ji mata suna faɗin wannan. Umar ɗan Abdulaziz wata ran ya kai ta'aziyya ga gidan wani abokinsa, abokin ya rasu, to kuma iyalan abokin suna kallon sa sai suka fashe da kuka. Ɗabi'a ce ai, dan sun tuna shi sai suka fashe da kuka. Sai ce, ya ne kuna kuka? Sai ce, a inna sahibakum lam yakun liyarzuqukum, ai wannan abokin naku dama ba shi yake azurta ko ba shi ba ne ai. Innal ladhi yarzuqukum hayyun la yamut, mai azurta ku da hayye ne baya mutuwa. Innahu lam yasud hafaratakum inna ma sadda hafarata nafsi. Shi fa bai toshe ramin ku ba, ya toshe wa kansa ramin sa ne shi. Taka ramin da ya shiga ba naku ba ne. To ku kan kuke yi? Sai man kana bakiyan faliyabki ala nafsi, duk wanda zai kuka yayi wa kansa, shi kansa yayi wa kansa kuka. Ina fata an fahimta, yayi wa kansa kuka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah ke cewa illal ladina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri, su ne mu'mine inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki irin na nagarta. Mai aikin nagarta? Suka yi godiya ga ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, kuma suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan fitina da masifa da ta afka a kansu, kuma suka yarda suna da ubangijin da ya halicce su, wanda shi ne yake biya musu bukatunsu ba wani ba. To Allah ke ce to ula'ika lahum maghfira, waɗannan su ne suke da wata irin gafara daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi mumini wallahi ba ruwansa, in bala'i ya same shi zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa manzo Allah ke cewa duk mutumin da fitina ta afka a kansa, ya rasa wani abu, ko mota ce ta faɗi, ko wani abu ne gidanka ne ya rushe, aiki ne aka kore ka ba akan laifinka ba, wani abubuwa suka faru, ka ce kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minhu. In dai ka faɗi wannan kalmar, manzon Allah ya ce sai Allah ya canza maka da abin da ya fi wannan alheri, saboda ka fahimci kana da Ubangiji wanda zai iya canza maka wannan abu, kuma ka roƙe shi a lokacin da masifar ta afka a kanka. To idan ka zama irin wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa akwai wata irin magafira, wata irin gafara daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wani irin lada da Allah Ubangiji zai baka in ka zama irin wannan. Ɗaya daga cikin matan manzala sama, Ummu Salama, da mijinta ya mutu, ba wannan addu'a ta ba, ta rinka tunani to yawa ya fi Abu Salama, dan ba ta taɓa tunanin akwai wanda zai fi Abu Salama a duniya ba. Sai manzala ya zo neman aurenta. Ana aunawa, ba ma na awo ba, in kai awo ma ka samu matsala a addininka. Domin a faɗa maka in dai ka koma da al'amarinka zuwa ga Ubangiji, wallahi Allah zai dawo maka da komai naka, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya isa mai dawowa da abubuwa. Allah ce wa ajarin kabir, da kuma wani lada gwaggwaɓa mai girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan lada da zaka samu gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, lada ne wanda shi Allah al-kabir shi ya kira ladan kabir. Allah ne mai girma ya kira ladan mai girma. Ka yi tunani yanzu ka zo ka samu wanda ya fi kowa kuɗi a garin nan ya ce zan baka kuɗi mai yawan gaske, ka san abin da ake nufi, za ka kwana kana ta kashe kuɗin a rayuwarka. Kuma ka zo ka samu talaka ya ce da kai zan ba kyautar kuɗi mai yawa, ka san in ya yi ƙoƙari 200 ne. To amma yanzu Allah ne ce zai baka lada mai girma. Allah Ubangiji mana jagoranci. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 12 daidai a cikin Suratul Hudu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, na samu sallar isha'i raka'a biyu, in zan kawo biyan sauran a ɓoye zan kawo ko?
Idan ka samu sallar isha'i raka'a biyun ƙarshe, to za ka dawo za ka kawo raka'a biyu da suka rage maka. Na farko kana da zaɓi guda biyu: ko ka kawo Fatiha da sura a bayyane ga baki ɗaya kamar ka kawo abin da suka shuɗe, sai ka yi raka'a biyu sai ka sallame, shikenan ka tafiyar ka. Ko kuma ka kawo Fatiha zalla kuma a sirrance a rako'o'i biyu da suka rage maka. Domin shi kuma akwai wani hadisi na Abu Huraira da manzana nake cewa duk mutumin da ya zo sallah, to ya zo sallah cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali, kada ya zo mata yana gudu. Duk abin da ka riska a sallah ka sallata, duk kuma abin da ya kuce maka ka cika. A wata ruwa yake cewa ka ciko, faqadu ma sabaqa, kuma suka ce qada'u din ma tana nufin cikawa ne, wallahu a'lam. Akwai maganganu sosai da dama aka, amma duk wanda ka ɗauka yayi, domin mafiya akasar wa'annan maganganu gaskiya ba mu da kusan fi'ilin da muka samu directly daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma mafiya akasarin sahabbai mu samu irin wannan fi'ilin wurin su ba. Dalili saboda su ba a rasa sallar ai. Kaga ai duk tarihin manzon Allah sallallahu alaihi da muka samu, mun samu ya rasa sallar asubahi ne raka'a guda wanda Abdurrahman ibn Auf ya ja sallah. Shi kuma an tafi filin yaƙi ne na Tabuk, ana dawowa aka nemi manzon Allah ba a gan shi ba. To ba a gan shi ba, to kaga asuba kuma ce, sai suka ce kawai su yi sallah. To kuma sai suka yi sallah. To da suka yi sallah, ana raka'a na farko an shiga na biyu, sai ga manzon Allah. Duk hankalinsu ya tashi. Bayan aje ya ce kai a hasantun kun kyauta. To kun ga ita asuba ce dama yadda za a rama ta kenan, kuma shi ma a filin yaƙi. Ina fata an fahimta. Sai kuma wasu abubuwa da muka dan samu na su wayoyi da dama wayanda babu lokaci, amma dai ba mu samu manzala sama ya yi mana wannan ramuwar a aikace ba. Kuma sahabbai su kuma su ma ba mu samu irin wannan abubuwan a aikace a gurin su mafi akasari, saboda ba ma a rasa sallar. Yawanci abin da ake rasawa, an tada iqama baka masallaci, an tada kabbara harama baka masallaci. Shine babban matsala. An kaga mutum ya shiga cikin tashin hankali a ce an tada kabbara harama baya ne masallaci, to sai ya ji hankalinsa ya tashi. Shine Umar dan Abdulaziz lokacin da yana Madina, babansa kuma Abdulaziz ibn Marwan yana gwamnan Misra. To an kuma sanya masa kamar detail, security detail ɗinsa, wanda aikin security detail ɗin shine ya kula da sallarsa kawai, kula da sallah yake. Ban sani ba ko kuna da wannan, kun yi wa ayyanku wannan gatan, a ce yaronka zai tafi university, ka yi attaching wanda zai kula da sallar yaranka. To shi ma haka yake kula da sallar abin nan. To kuma sai aka tada kabbara harama, Umar dan Abdulaziz bai zo masallaci ba. Akan wannan nan take ya reporting zuwa Misra, ya gaya baban cewa fa an tada kabbara harama bai shigo masallaci ba, wanda bai rasa raka'a ko ɗaya ba da ƙarshe. To akan wannan ne uban ya taso daga Misra, ba jirgin sama ya hawo ba, ko gane, ba mota ba ne ko jirgin ƙasa, dole za a hawa abin hawa ne, a yi kwana da me da kwanaki kafin a iso ne garin Madina. To shine aka zo aka samu Umar dan Abdulaziz, aka ta masa maganganu, ya faɗi dalili me ya faru. Sai ne ce to ai yana dan taja kansa ne dan lokacin, kuma lokaci ya ƙure, sai aka ce aske kan, har baban ya bar duniya bai ƙara tara gashi. An gane, saboda sun hana su. To wa'annan su ne sahabbai. Amma duk wanda kai a cikin nan malam fa ni'ima, babu komai, sallaka ta yi, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, sallar tahajjud da ake yi a gida da wanda ake a jami'i, ya ce wani ne ya fi falala?
Ya danganta ga niyyarka. Idan niyyarka mai kyau ce, shi kenan. Amma shi daɗin zuwa masallacin, za ka samu wasu su ƙarfafe ka da shi. Idan ka je gida an kai raka'a biyu, za ka gaji kai kwanciyarka. Amma ka zo masallaci, za ka ga ko da kana so ka yi, sai ka tada wani tsoho shi kuma yana tsaye, kai kuma shekarar ka 25, shi kuma tsohon shekararsa 78, ya kusa tafiya, ba ka ga ya tsaya kyam ana bugawa. To kai ma sai ka ce kai, bari ni ma in ƙara buga. To ka samu wani kuduwa mai kyau. To shi sa nake ba mutane shawara a zo masallaci ne ai gaskiya akwai shajja a mutane a masallaci, kuma musamman yadda ake tahajjudi wannan karan, a fito masallaci a tare a zo a yi ibada, wannan wani aba ce mai kyau. Amma dai abin da ake buƙata shine kai dan Allah. Wane ne ya fi lada?
Wannan babu wani bayani akai. Hasalan da duk inda aka tare aka yi abu a cikin jama'a, akwai lada na musamman a kansa. Wanda kuma ya abu shi kaɗai, shi kuma bai kai wanda suka tare cikin jama'a suka yi lada ba. Da haka duk wanda ya yi shi ma ɗaya ɗin, kai a gida kana da ladan ka cikakke, amma ya danganta ga niyyarka. Wanda kuma ya a masallaci yana da ladansa cikakke, kuma yana da ladan yin abu tare da mai jama'a, kuma zai taimaka masa, zai kuma ƙara masa ƙarfin gwiwa. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya ce malam, wani addu'a zan dinga karantawa in ina so na rinjayi zuciya na wajen aikata wani laifi?
Kawai ka rinka ce "Allahumma ya muqallibul qulub sabbit qalbi ne ala dinik." Haka manzo Allah yake yawan yin addu'an nan: ya Allah mai jujjuya zakata, ka tabbatar da zuciyata akan addini. Ina fata an fahimta. Ko kuma "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma." Addu'a ce ta Alqur'ani, shi ma kana karanta zai taimaka maka. Amma ita addu'ar na faɗa muku tsarinta, ka yi addu'ar ka san me kake faɗa, kuma ka ji za ka yi aiki to wasu wannan addu'ar taka da kake yi. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ce malam, ni ne aka ba ni kuɗin marayu na rinƙa juyawa, sai aka ce a sayi wani abu a ajiye nan gaba a sayar, kamar masara, sai na sayar da abin da aka saya ɗin, na ci gaba da juya kuɗi da niyyar nan gaba zan sayar in maida musu kuɗinsu. To baya matsayin juya ne, matsayin juyawar da na yi?
Kamar dai ban fahimci tambayar ka sosai ba. Kana nufin kai ne aka ba dukiyar marayu ka juya? Idan kai aka ba dukiyar marayu ka juya, kana da damar kai duk abin da ka ga dama da ita na kasuwanci, ka juya ka kuma aje musu ribarsu. Domin manzo Allah sama ya kwadaitar akan ita dukiyar maraya a jujjuya ta saboda kada zakka ya zo ya cinye ta. Kuma kan nan kai da kake juya dukiyar marayan, shari'a ta ce idan ka kasance talaka ne kai, to ka ɗan ci da ma'arufi. Idan kuma mawadaci ne shi kuma, sai ka isti'fafi, ka kame. Man kana ganiyan falyasta'fi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Domin kana juya dukiya, to kai ma kana da naka ribar a ciki ai. To amma idan Allah ya baka arziki sai ka abin. Na biyu, ban sani ba ko kuma wakilci aka baka, domin akwai wakilci. Shine wakilci ga dukiyar maraya, ka je ka so masa me mota a aje, ko ka siyo fili a aje. Kenan an baka me, an wakilta ka ne akan kai wani abu da ita. Kenan wanda aka ba dukiyar maraya daban, kai kuma aka baka ka je ka so kaza, je ka siyo fili. Kai kuma maimakon ka siyo filin, sai ka ɗauki dukiyar ka je ka juya ta akan wani abu naka na daban. To shi kuma wannan haramun kai, domin idan aka wakilta ka kai abu, iya abin da aka wakilta kan shi za ka yi. Ita shari'a ne. Kenan in mutum ya ce da kai ka je ka so min rago, to sai ka je ka so akuyoyi guda biyu. Na san wani zai ce akwai wani hadisi da yake cikin Sahih Bukhari, wanda yake hadisin Urwatul Bariqi, na cewar wani manzala ya aike shi da dinari guda ɗaya sayo masa akuya. To da ya je, sai ya je sayo ita akuya na dinari ɗaya. Da ya zo sai da akuyar dinari ɗaya, sai ya zo sai aka taya masa dinari 2. To shikenan sai ya saida da dinari 2, sai ya koma ya kuma sayan akuya dinari 1, ya dawo wa manzon Allah da dinarinsa guda da kuma akuyar da yake buƙata da ya bashi din. To sai ke cewa kai, Allah Ubangiji ya maka albarka da sauransu. Hadisi ne duk da yana cikin Sahih Bukhari, amma ba a asalin hadisin Sahih Bukhari yake ba, ya kawo shi ne a cikin kan abin nan, kuma hadisi ne da'ifi. An gane? Domin wasu hayyu min al-arab ne, hadisin Shubaib ibn Garqaba, ko wasu kuma hayyu min al-arab, wasu irin tawagar Laraba ne, ba an ɓaci su waye ba. In aka samu wannan isnadi ba a karɓa hadisi. An gane? Da haka wannan hadisin ma dai bai inganta ba. Da haka kai da aka wakilta kai abu, ba ka shiga cikin dukiyar da aka wakilta ka, sai dai kai exactly abin da aka ce kai a cikinta. Amma idan an ɗauko ma dukiyar ne ajiya kai, to kuma sai aka ce kai kada da damar ka juya ta. Amma aiken ka aka yi, to kai ka sai abin da aka ce ka saya. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, menene sanadin da ya sa ake haɗa salloli, wato Magrib da Isha, lokacin da ake ruwa, kuma gashi jiya an kamar jiya an yi ruwa sannan kuma an haɗa, menene hukuncin tarawih?
Wato ita haɗa sallah wata aba ce mai zaman kanta, wato ruksa ce, wata rangwame ce aka yi wa ɗan adam. Za ka iya haɗa sallah aka samu dalilai. Ana iya haɗa sallah saboda ruwa, malamai suka ce za a haɗa ma saboda iska, ana iya haɗa sallah saboda yaƙi, Ana iya haɗa sallah saboda duhu, ana iya haɗa sallah saboda tsananin sanyi, ana haɗa sallah saboda yaƙi da fitintunu, ana iya haɗa sallah don wata matsalar da ake kallon in aka fito za ta yi wa jama'a fitina da bala'i. To duk waɗannan abubuwa aka samu wani dalili wanda haɗa sallar shine alheri, to ana iya haɗa sallah. Manzo Allah ya haɗa sallah a garin Madina ba tare da tsoro ba, ba kuma tare da wato ruwan sama ba, ba kuma tare da wani abin da ya kama da haka ba, kamar da ya zo a cikin hadisi. Da haka duk manzo Allah ya haɗa su wannan sallah. Dan ka haɗa sallah, to wannan sallah ka haɗa farilla, sallah farilla kake haɗa magariba da isha ko kuma azhar da la'asar. Bayan ta kuma duk abin da ake yi na sallah zaka iya yi, ba ta shafi haɗawa da kai ba. Da haka daga lokacin dan ka haɗa sallah kuma ba za ka yi tarawih ba ko ba za ka yi tahajjudi. Mutane suka tunanin cewa to tunda an haɗa sallah kuma ai ya kamata kuma a ce na tafi gida. Ai ba sharaɗi ba ne in ka haɗa sallah ka tafi gida ba. Da haka ba a kafa maka wannan sharaɗin ba cewa in ka haɗa sallah sai ka tafi gida. Ba a kafa maka wannan sharaɗin cewa in ka haɗa sallah, ina fata an fahimta, kawai za ka me ake kira, ba za ka ƙara wata sallah. Babu wanda ya kafa maka wannan sharaɗin. Da haka za ka iya yi sosai, babu laifi a cikin insha Allah. Domin shi addini ba ka haramtawa kanka abin da ba a haramta maka ba. Tunda ko ba a haramta maka ba, ka je ka yi, ba komai. Na.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya ce Allah malam a ƙara mana bayani akan lokacin da ake karɓar addu'a da daddare.
Mun faɗa ta, kowane lokaci ana karɓar addu'a da daddare, ba ma da daddare ba, duk kowane lokaci ana karɓar addu'a. Sai dai akwai lokuta wanda karɓar addu'a ya fi ƙarfi a cikin su. Lokacin da kake cikin sujada ana yawan karɓar addu'a a ciki. Tsakanin kiran sallah, in aka kira sallah kafin a tada iqama, tsakankanin wani lokacin shi ma lokaci ne na karɓar mai addu'a. Idan mutum yayi ana karɓa shi ma a cikinsa. Kan nan kuma ƙarshen sulusun dare na uku, sulusun dare in ka raba shi ɗaya, biyu, uku, ukun daren ƙarshe, to shi ma lokacin da ake tashi ne a yi addu'a, sai a karɓi addu'a. Idan kana matafi shi ma ana karɓa addu'a ka a matsayinka na matafi. Da haka matafi shi yake wa mutane addu'a, ba shi zai ci dalla kuma na addu'a ba. An gane me nake nufi? A shi matafi ake tambayar sa addu'a domin in yi addu'a. Haka ma a cikin safu fi sabilillah lokacin yaƙi, shi ma lokaci ne da ake yin addu'a karɓa. Akwai guraren da dama gaskiya wanda yake in kai addu'a ana karɓa. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Da kuma ma yanzu muna cikin goman ƙarshe na watan Ramadana, shi ma lokacin karɓar addu'a ne. Daren Lailatul Qadr lokaci ne na karɓar mai addu'a. Ka yi ƙoƙari ka yi muwafaqa da daren, ka roki Allah, Allah zai ansa maka addu'arka. Lokacin da Arafa lokaci ne na karɓar addu'a, ranar Arafa ka roki Allah abin da kake buƙata an ansa maka. Akwai guraren suna nan bila adadin da yawa wanda yake na karɓar addu'a wannan lokacin. Allah mana jagoranci.
Ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ce malam, ya ce matsuwa ta samu liman sai wani mamu ya shiga gaba. To malam, za a fara daga inda limamin ya tsaya ne ko zai tashi?
Idan mamun duk da ya shiga gaba zai fara daga inda shi yake, shi mamun. To laka shi yasa dole sai ya zama akwai hikima ta bin sallah. An gane me nake nufi? Kan nan abin da muke kyautata zato shine duk wanda suke bayan liman directly suna tare da me da liman ne, domin su suke sahun gaba. Duk kuma wanda yake sahun gaba ana kyautata zaton yafi wanda yake sahun baya nisa a cikin sallah ko kuma suna tare. Da haka duk mutumin da misali a ce duk mamun gaba ɗaya, ku ya haƙuri, a ce misali duk mamun gaba ɗaya kowa raka'arsa uku uku, shi kuma liman lokacin raka'arsa huɗu. An gane me nake nufi? To idan kuma ya janyo wanda yake raka'a uku, kaga zai ɗaura akan shi ne sallarsa daidai sai ya ci gaba da ita. Wallahu a'lam.
Ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ce malami ne kan babarmu ya ɗauka aiki a nan Abuja, sai da aka yi shekara 2 sai na tambaye shi kuɗin aikina, sai ya ce ya tura ubansa in je in karɓa. Sai na je karɓa, sai ya ce in faɗi abin da zan yi da kuɗin. Sai na ce aure zan yi da kuɗin. Sai ya ce ba ni da gida. Sai na ce kada, ya ce kan na je na yi auren na zauna, shi ya sa na ke son aure. Da kan maganar yana aiki ne, kanin mahaifiyar shi ya ɗauke shi aiki, sai bayan shekara 2 ya ba shi, ya tambaye shi kuɗin aiki, ya ce ya ba yayan shi je karɓa. Sai ya je wurin yayan karɓa, ya tambaye shi kana da gida, ya ce ba shi da gida. So yana ganin tambayar yana nuna mishi Sai ya mallaki gida kafin ya aure.
Gaskiya kai wa Allah godiya, Allah ya baka dangi masu kyau kuma Allah baka mutanen kirki. Gaskiya na san yanzu wasu ma suna cewa ka ina ma su da suke da irin wayannan me jama'ar a yanzu, waɗanda za su duba al'amuranka su seta ka akan daidai. Na farko sun ki karɓar kuɗin, sun ki baka kuɗinka saboda sun san waye kai. Wala Allah suna kallon shekarunka akwai karanci da kuma sauransu. Tunda ka fara magana aure, wala Allah da an baka kuɗin kullum sai ka kai mata, an gane, da an yi wata za ka je ka kai mata kuɗin. To sai suka fahimci kai wani irin mutum ne, to sai suka dinka riƙe maka dukiyar. To da ka zo kuma kana maganar aure za ka yi da kuɗin, sai suka fahimci har yanzu bai kamar baka gama fahimtar me hankalinka ba. Ina kallon sai sa suka tambaye ka suka ce kaga kai kana da gida, ka ce baka da gida, ce je kai abin nan. Ina kallon waɗannan mutane, Allah saka musu da alheri, ka yi haƙuri ka bi su, ka ci gaba da kuma yin ƙoƙari irin naka. Suna so su ɗora ka akan me daidai ne, dan duk mutumin da ya ji magana zai fahimci waɗannan mutane suna ƙaunar ka, suna so su ɗora ka akan daidai, kai kuma ka yi haƙuri. In Allah da za a zo gabar da za a zo, dan mutumin da za ka yi aure uba ya ce da kai kana da gida, ba ka da gida, ya dariya ya ce aje ka tukuna. Kenan sun san su wala Allah sun ɗana gidan haya, sun san bala'in da ke cikinta. An gane me nake nufi? Kuma sun san irin matanmu na yanzu, in aka ci babu gida isasshe akwai matsala. Allah masa jagoranci, ka ci gaba da haƙuri ka bi su.
Ya ce, assalamu alaikum malam, ina neman barar addu'a. Ya ce bashi ya yi min yawa, Allah ya bani abin da zan biya.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka abin da zaka biya. Allah Ubangiji ya yi maka wannan bashin, ba kai kaɗai ba, duk waɗanda suke da basuka a kansu Allah Ubangiji ka kawo masa yanda za su yi. Kuma Allah Ubangiji ya hore maka dukiyar da ba sai ka ciwo bashi ba. Allah ya raba mu da ita kuma ya raba ka da ita kai ma.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ni ɗan kasuwa ne amma ina gamuwar jarabawa ta rayuwa da kuma jarabawa a kasuwanci na. Ya ce hakan na nufin wani laifi nake aikatawa?
Eh, yana zai iya zama haka, zai iya zama wani hakan ne, kuma zai iya zama ba hakan ba ne, amma dukkaninsa kuma hakan ne. Za ku ji magana ta nima ta zo a haka haka ko? Yawwa, domin na farko Allah na jarraba ɗan adam. Allah ce wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsi min al-amwali wal anfusi was samara. To kaga Allah ce sai ya jarrabe ka da wayannan abubuwa, zai jarrabe ka da tawayar dukiya, jarrabe ka da rashin lafiya da sauransu, duk za a jarrabe ka da shi. To kenan a kowane normal jarabawa wanda ba dan kayan laifi ba ne. To kuma na biyu Allah tabaraka yake cewa duk kuma abin da ya same ka a duniya fa ma kasabat mi aidikum, hannunka ne ya ja maka. Zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat mi aidin nas, hannunka ne ba. To kai kuma akan kana'a da kuma ka fahimci Ubangiji, duk inda fitina ta same ka kawai ka koma zuwa kanka kawai. Duk inda ka samu wata matsala a rayuwa, kar ka taɓa tunanin kawai jaraba, dan ka ce kawai jaraba ka ake kenan ba ka laifin komai kenan. An gane me nake nufi? Haka za ka ɗauka. To amma tun da kuwa wani abu ya same ka, tun da kuma ka san kana laifi, to ka kaddara wannan laifin naka shi ya ja maka ne wannan, sai kai ƙoƙari ka ne ka daina. Da haka ka duba kanka ka tarar wani abu ne kake yi ba daidai ba. Kuma in Allah da in ka duba za ka samu akwai wani abin da kake ba daidai ba. Dan barin gaya maka, za ka iya hararar wani kawai Allah ya jarabe ka. Wani zai iya gaida kai ka ce da shi wa alaikum assalam, irin ka gaida shi a matsayin barbiyan ansa, wallahi akan wannan Allah ya jarraba ka. Kenan abubuwan da Allah zai jarraba ka akai suna da ɗimbin yawa. Shi yasa na ce da kai haka ne ba haka ba ne, amma haka ne. An gane? Ka tafi a haka, ka yi wa Allah laifi, ka je ka bincika kanka.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam da Allah a yi ma mutane gargaɗi. Ya ce a yi ma masu sallar tahajjud wayansu a yi musu gargaɗi saboda ba su ɗauki sallar da wani muhimmanci ba. Jiya wani yana cikin sallar tahajjud Qur'ani ya faɗi a hannunsa. Ya ce ko tsayuwarsu ma akwai matsala.
A to kai ma bawan Allah, ka ce mutum bai ɗauki sallar tahajjud da muhimmanci ba, ya baro gidansa cikin dare lokacin da kowa yake mai bacci, ya zo masallaci ya sallah, a ce bai ɗauki. Ina ganin dai a gyara wannan magana, ya ɗauke ta da muhimmanci. Da in bai ɗauke ta da muhimmanci ma ba zai zo ba. Akan dole ya zo? Akwai wani bulala da ake yi ga wanda bai zo sallah ba?
Akwai wata hukuma da aka sanya suke zuwa gidaje suke ciro mutum da ƙarfin tsiya. Kowa fa ya zo ne mai a karan kansa. Ina kallon duk mutumin da ya zo, ya zo ne tsoron Allah. Qur'ani ya faɗa a hannunsa, ba maki bacci ne ya kwashe shi, dan adam. Abu da dai ko za mu gaya muku dalla, ba a riƙe Qur'ani in ana mai sallar tahajjudi ta Allah. Ka yi haƙuri, ba wai abin da liman ne yake karatu kuma kana bi, kai ba za ka riƙe Qur'ani ba. Da haka duk mutumin da yake sallar tahajjudi ya aje mai Qur'ani. In an idar da sallar tahajjudin ko kuma dan yi wannan dan hutun nan da ake yi, ka iya ɗaukar Qur'ani ka ci gaba da mai karanta. Amma misali liman yana karatu kuma kai ma ka buɗe Qur'ani kana bin shi, wannan ba abu ne da yake ma'arufi sananne a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka kada kai wannan. Amma kuma ku kaddara gaskiya da kaga Qur'ani ya faɗa hannunsa, gaskiya ina jin bacci ne mai ya kwashe shi. Wannan ba shi kaɗai ba, ai manya magabata ma suna sallah wani lokacin sai bacci mai ya kwashe shi. Mun samu ruwa, manzo Allah yayi sujada, a cikin sujada ma ya mun shari. So kaga bacci na iya kwashe mutum a cikin sallah, ya dan gama sai Qur'anin ya faɗi. Da haka ina kallon abin tausayi ne, kuma shi mutumin nan na tabbatar dan Allah yake abin nan ɗinsa. Wannan shine abin da Allah ya kallafa min ni, sauran abubuwa kuma tsakaninsa da Ubangiji. Amma fa duk wanda ya taso ya zo gida, ya zo masallaci da daddare, ka tashi ƙarfe 1, ka bar nan gurin ƙarfe 3:30, gaskiya ina kallon Allah ya baka lada kawai.
Wannan na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ina fatan Allah ya bai wa malam lafiya da ilimi mai albarka. Amin. Ya ce ina mai shaida muku cewa na fahimci wani abu a masallaci, ya kamata ce mun ɗauke wata mota da masallaci. Yana magana kan ya kamata a yi wani wakafi ko tallafi da za a yi na sayan gas, saboda ya kamar ana sallah an ɗauke wuta ba kunna jan ba saboda tsadar mai. Yana nufin wannan a shekarar jiya da aka samu wannan ɗan mix up ɗin wuta wanda akwai wayan da ke haɗe da wani ƙarfe ya dinga fashi. So shi ya sa aka ɗauke wannan wutan, kuma wayan da aka kunna jan, sai jan ɗin ya kasa powering su AC ɗin. So da aka ƙoƙarin kunna AC ɗin, sai jan ɗin kuma ya ƙara sauka. So muka kunna inverter, inverter ma ya sauka saboda wannan partial contact ɗin ya hana wayan da ke cajin inverter ya kai ma inverter caji. So amma an gyara shi. Ina ganin jiya wanda suka sallar tahajjud ai sun yi sallah cikin natsuwa, saboda an kunna jan tun ƙarfe 1 har sai da aka sallame sallah asuba. So ina ganin wannan an kiyaye wannan kuma magance matsala. Kuma shekaran jiya liman ya ba da kuɗi a je a siyo gas, an cika tankin generator, kuma har yanzu akwai wajen 25 liters a aji. So ina ganin wannan an magance shi. Wanda ya rubuta Allah ya saka mishi da alkhairi. So alhamdulillah, kamar yadda ake shirye-shiryen gudanarwa na tallafa ma marayu kan kayan sallar su. So alhamdulillah, kamar yadda muka ce mun samu kuɗin mutum 162, amma a cikin shirin da muka yi muka ce to za a tallafa ma marayu guda 100, maza 50, mata 50. Amma liman ya ce abin da ya kamata yi da muka zauna da shi wanda ba dubu 50 kuma aka turo mana shi Alhaji Umar, muka ce to kowane mutum ɗaya za mu mishi tufafi guda biyu, za a ba shi hula da takalmi da hijabi za a yi musu, amma kowane mutum ɗaya za a yi mishi ɗinki kala biyu. So a wannan ne muka yi shifting zuwa 200. So wannan 162 ɗin za mu cike shi ya zama 200, saboda in sun sa kayan sallah yau, washe gari ma a ce sun sa wannan tufafi. So wanda suka ba da gudunmuwa, Allah ya musu albarka, kuma Allah ya sa ma dukiyarsu albarka. Kuma har yanzu ba mu gajiya ba, wanda yake da wani tallafin da zai yi marayun nan, ƙofa a buɗe yake. Idan za ka ɗinka musu ka kawo ne, ko kuma kana da wasu kayayyaki da ba su gaji ba sosai, kana iya tallafawa. Akwai waɗanda suke buƙata su ma ana iya ba su. Kuma insha Allah za mu faɗi lokacin da za a raba kayan insha Allah, kuma za mu sanar da jama'a. Allah ya saka ma 'yan uwa da alkhairi, Allah ya sa ma arzikin ku albarka. Kuma karatun da aka yi yau 22 ga watan Ramadan, mun zo ƙarshen karatun yanzu. Muna fatan abin da malam ya karanta Allah ya sa mu yi amfani da shi, shi kuma Allah ya saka mishi da alkhairi yawan jajircewa da yake yi. Allah Ya shi da Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.